Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Kamar kullum, ni mai gabatar da wannan shiri sunana Aliyu Muhammad, kuma shiri ne wanda yake bamu dama na tattaunawa da 'yan dambe ko masu kallon dambe ko kuma ƙungiyoyin dambe. To a wannan rana ta Alhamis wanda ya daidai da 30 ga watan 11 shekara ta 2023, muna tare da Idris Ɓamɓarewa. Kuma al'ada Idris Ɓamɓarewa duk sati yana gaya wa duniya damben da za a fafata a gidan dambensa da ke nan Maraban Nyanya. To na san a wannan sati akwai gumurzu, gumurzun da aka ɗauko tun daga birnin Kebbi, aka tattako shi aka yiwo da shi nan gidan dambenka. Damba ne wanda za a fafata, ko da ke kan ma an cika masu kallo da surutu, bara dai mu ji daga bakin Ɓamɓarewa. Idris Ɓamɓarewa, barkanka da shigowa wannan zaure.
Barka da Aliyu Muhammad.
Idris Ɓamɓarewa, wasan satin nan, yau muna Alhamis wanda ya daidai da wato 30 ga watan 11 shekara ta 2023. Akwai dambe wannan ladi din. Ladin da ta gabata dai an yi dambe, ina ga ba 1,000 ba ko 2,000 ka karɓa a gidan a gate ka biya 'yan kallo. Saboda 'yan kallo sun fita da ihu. To wannan satin me ka haɗa musu?
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A sunana Idris Ɓamɓarewa, sarkin yaƙin ƙungiyoyin damben Najeriya gaba ɗaya. Ina kira ga masoya kallon dambe su taya mu da addu'a kamar yadda suke yi. Za mu ci gaba da kawo musu wasanni kala-kala. Akwai wasanni masu zafi wanda za a yi, za su fi ma wannan na wannan sati. Saboda mun tsara wasanni wanda za a yi kafin ma a zo damben shi mota na jihar Kebbi, wanda aka sa mota na mai girma gwamnan jihar Kebbi. An kawo nan saboda a buga final ɗin, saboda soyayya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Suka ce babu inda ya kamata a yi wannan damben sai jihar Nasarawa da yake kusa da Abuja, a zo a yi wannan wasa a Karu Local Government saboda abin nan. So jihar Kaduna ma ta taɓa yin wannan wasa, kuma alhamdulillah mun gode Allah, an yi wasa lafiya an tashi lafiya. Muna fatan mu a kira a 'yan kallo kudu da arewa da gurin hada su ba mu haɗin kai a zo kallon wannan wasa wanda za a yi da Bahagon Mancan da shi da shagon wannan Bago Ali Kansila.
Wato Bago.
A wasa ne wanda zai ɗauki hankali. Sannan za mu ƙara maimaita damban shi Autan Mamman tare da Bagon Autan Mamman, za a maimaita damban su da Autan na Aisha.
Bahagon Autan Mamman.
Sannan ɗan Aliyu za su ƙara maimaita damban su da shi da Bagon Alkawoji.
Bahagon Alkawoji.
Sannan Garko Yahaya Tarasa shi ma zai dambe da shi da ɗan Yalon Tula. Akwai kuma ɗan Yalon Skido, shi ma zai yi dambe da wani yaro na nan Bahagon Mai Takwasara, shi ma wanda ya zo daga gefen Gurma da shi ma mai zafi ne. Akwai kuma dambe dai ɗaɗɗai ɗaɗɗai, ina ga za a yi dambe kamar guda 30 zuwa 40 masha Allah. Saboda duk wanda ya zo wannan satin ya ga an yi dambe sama da kusan guda 30 ko 40. To na gaya ma 'yan kallo za mu ci gaba da wannan daga nan har zuwa ƙarfe 2 za a yi wasanni yadda za a burge mutane, saboda ai abin da 'yan kallo suke so shine muke so.
Gaskiya ne.
Eh.
Idris Ɓamɓarewa, ganin cewa kamar yadda muke faɗa, dambe ta tattara kayanta gaba ɗaya a Najeriya ta sauka a Maraba. Kuma kamar yadda na gaya maka, wannan satin ko 2,000 ka karɓa a gate, 'yan kallo sun ce ka biya su. To wannan sati wanda ya daidai da 2 ga watan, wato watan 8 shekara 2023, shine za a fafata damben mota wanda aka ɗauko shi daga jihar Kebbi aka kashi nan gidan damben ka. Damben ne wanda za a fafata tsakanin Bahagon Alkamsula daga ɓangaren Gurmaɗa da kuma Bahagon Manca daga ɓangaren Jamus. Damba ne na mota wanda su suka zo final. Wannan dambe bara mu fara da shi, me zaka ce wa 'yan kallo?
Abin da zan gaya wa 'yan kallo, mu ba za mu kara kuɗin gate ba saboda yanayin da mutane ba su da kuɗi, ₦1,000 za a yi shi. Amma fatan mu ko ba ka biya, ya zama to cewa da Allah ka ɗan taimaka ka biya.
Tunda damben ba naka ba.
Tunda damben ba namu ba ne ba, dambe ne wanda aka kawo daga wani wuri, saboda su wanda suka kawo wannan damben su ma su fahimci wani abu, samu har ma kuɗin motar ya fita. Tunda kaga duk wanda ya ɗauko ɗawainiya sama da wata 1 zuwa 2 zuwa 3, to ƙoƙarin shi ya zo ya samu ɗan abin ya fita. Kuma mutane da yawa ba su gane ba, a harkar gidan dambe a cikin kashi uku da kyar ake samun kashi ɗaya, kashi biyu suna biya, saboda akwai wanda ake mutunci da su, akwai ma'aikata, akwai sojoji a abin nan. To amma har sojojin waɗansu su dinga ɗan rage wani abu, saboda in ana biyan ₦1,000 ne, ya zama to kai ma'aikaci ka ba da koda 500 ne ko da kasa da haka, ina ganin ka taimaka mana kuma ka taimaka ma wannan harkar. Muna fatan alheri, kuma in Allah da wannan wasan zai ɗauki hankali sosai. Kuma kamar yadda mutane suka sani, a dan ba a Maraban Allah da ta ci gaba kenan Da kawo muku wasanni kala-kala, tunda kowane rana muna samun baƙin 'yan wasa sababbi wanda suke shigowa. Kuma ba wani abu ya kawo wannan abun ba saboda kyautatawa da kuma zaman lafiya da kuma addu'o'in da 'yan kallo suke mana daga kudu har arewa, da kuma iyayen gidanmu wanda suke ba da gudunmawa kamar su Alhaji Tanko Darakta, su Aminu Mai Anguwa, su Alhaji Ya Kashi Ankari, su Wasai Soja, su Alhaji Haruna Ɗan Kasa Mai Gwari, da kuma su Sardauna da su Alhaji Sani. Muna musu godiya da su Aminu Mai Anguwa. Gaskiya ba za babu abin da za mu gaya musu sai dai mu ce Allah ya saka musu da alheri. Da su wannan na Makwa, Orogi, ƙungiyar Makwa da ƙungiyar jihar Katsina suna ba da gudunmawa da taimako akan wannan wasan. Kai zan ce
Kun kira maza, ni ban ga maza ba. Ina ce gaba ta kawo, yamma ta kawo. Tangon bani ba ni son mutum in bai ra'ayina. Ni ba ni son mutum in
Dan ka ji Bahaushe ya ce ƙurin ƙos, to yaƙi ya ƙare kenan. Sai dai a wannan karon akwai sauran rina a kaba. Ma'abota kallon wasan damben gargajiya, ko kun san wannan yaƙi nake nufi? Yaƙin hannu, wato dambe. Ko kun san damben nan wanda aka fafata shi a gidan damben Faruku da ke birnin Kebbi, wato damben mota, wanda aka zazzage zaratan damben gargajiya ɗai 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 har mutum 80 wanda suka ci ƙasa, wanda ya rage final tsakanin Gurmaɗa da kuma Jamus, Bahagon Alkamsila daga ɓangaren Gurmaɗa da kuma Bahagon Manca daga ɓangaren Jamus. An ɗauko damben karankata kaf an dawo da shi gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke Marban Yanya Antifa, wanda za a buga final ranar Ladi wanda ya yi daidai da 3 ga watan 12 shekara ta 2023 tsakanin Bahagon Manca daga ɓangaren Jamus da Bahagon Alkamsila daga ɓangaren Gurmaɗa. Dambe ne mai zafi. Damben an fafata shi a gidan damben Faruku da ke birnin Kebbi, amma dambe ba ta gwani ba. Amma an ɗauko damben an dawo da shi gidan damben Idris Ɓamɓarewa, za a yi ta ta ƙare ranar Ladi wanda ya yi daidai da 3 ga watan 12 shekara ta 2023. Kafin wannan damben za a sake maimaita damben autan na Aisha daga ɓangaren Gurmaɗa da Bahagon autan Mamman daga ɓangaren Jamus. Damba mai zafi. Sai damben neman fansa wanda shi ma za a sake maimaitawa tsakanin ɗan Aliyun ɗan Shago daga ɓangaren Jamus da kuma Bagon Alkawoje daga ɓangaren Gurmaɗa. Damba ne wanda shi ma za a yi shi kafin damben mota a gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke Marban Yaya Antifa ranar Ladi wanda ya yi daidai da 3 ga watan 12 shekara ta 2023. Ma'abota kallon wasan damben gargajiya, kar ku bari a baku labari, kar ku bari kallo ya barku. Ma'abota kallon wasan damben gargajiya, musamman wanda suke jihar Nasarawa da jihar Kaduna da jihar Neja da birnin tarayya Abuja, kar ku bari mayaudara masu ƙaryar an ɗauki wannan damba na mota an kai gidan damben su yaudare ku. Kar ku bari kallo ba ku ranar Ladi a gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke Marabanya ya Antifa. Sai kun zo ranar 3 ga watan 12 shekara ta 2023. Sai kun zo, gumurzu ne na dambe. Kar ku bari a baku labari, sai mun gan ku.
Allah Ubangiji na, yo Allah madogara bawa, ya Allah ka ba maza sa'a, ya Allah ka ba maza sa'a.
Allah ta bai da Allah. A ranar ya mana alkawari, ya ce zai ba da mota a yi competition. Kuma abin da ya fara mana na farko, ya ɗauko motar da aka yi dambe jihar Kebbi ya kawo wannan gida, ya ce a sa wannan mota rana a ta yau. Saboda wannan yaran da suka yi damben motar nan a sallami kowa. Damben ba nawa ba ne ba, damben birnin Kebbi ne. Kai dan kallo ko ma'aikaci ne kai, da Allah ko baka biya ko dan 500, 400, da Allah ka taimaka ka ba da saboda a samu kuɗin motar ya fita. Don Allah, rana a ta yau za a yi wani babban motar. A kira mana shi.
Babu Alkamsila.
Babu ina babu alkansila, babu manta, babu alkansila, babu manta da shi da babu alkansila za a yi wannan dambe a wannan gida rana ta yau. Wannan dabban na mota ne, motar da ya sa motar naira ɗaya har naira miliyan 2. Don Allah ya kallo ko ba ka biya, ka taimaka ka ba da ₦1,000 ka shiga. Ranar ma ba ni ne a gate ba, na bar musu gate, duk abin da suka hada nasu ne. Saboda mai gidana ne, ba wani abin da zan nema wallahi bai mun ba. Iya gwargwado ya taimaka mana, kuma duk wani ƙungiyar da wannan alhaji ya kashe kari ya taimaka mai. Saboda haka wannan yaron za.
Duk wanda ya faɗi a ɗauki kaddara, duk wanda ya faɗi a ɗauki kaddara. Kuma dan bana tana da larura guda biyu. Za a sallami ƙungiyar Birnin Kebbi, ni ma kuma za a bai wani abu, kuma duk abin da aka bani Allah ya auhana, ni ma da ni da yara na za mu raba.